Mataimakin gwamnan Kano Aminu Abdulsalam ya yi murabus daga muƙaminsa a yau Juma'a 27 ga watan Maris ɗin 2026. Kwankwasiyya ta bayyana cewa Aminu Gwarzo ya yi murabus ne bisa kishin ƙasa da son wanzar da zaman lafiya a Kano. Gwarzo ya yi martani ga yunƙurin da Majalisar Dokokin Jihar ta fara na tsige shi, yana mai cewa bai aikata laifin komai ba. Cikin wani babban sauyi na siyasa a jihar Kano, mataimakin gwamna Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo ya yi murabus daga muƙaminsa a yau Juma'a 27 ga watan Maris ɗin 2026. Kakakin tafiyar Kwankwasiyya Dr. Habibu Sale Muhammad ne ya sanar da hakan ta wata sanarwa da ya fitar ga manema labarai. Wannan murabus yana zuwa ne a daidai lokacin da Majalisar Dokoki ta Jihar Kano ta ƙaddamar da tsarin tsige shi daga kan muƙamin. Ko da yake Comrade Aminu Gwarzo ya shigar da ƙara a babbar kotun tarayya da ke Kano domin dakatar da shirin majalisar, kotun ta yi watsi da buƙatarsa, matakin da ya ƙara matsa masa lamba har ya kai ga sauka daga kan kujerarsa. Sanarwar ta bayyana cewa Gwarzo ya ɗauki wannan mataki ne domin tabbatar da ɗorewar zaman lafiya da kuma ba gwamnati damar gudanar da ayyukanta ba tare da tangarɗa ba. Sanarwar Dr. Habibu Sale ta ce yanayin da ake ciki a yanzu ya kawo cikas ga gudanar da ayyukan ofishin mataimakin gwamna yadda ya kamata, shi yasa ya zama dole a bar ofishin domin ya ci gaba da amfanar da al'umma. Dr. Habibu ya jaddada cewa wannan murabus ba yana nufin Comrade Aminu Gwarzo ya amince da zarge-zargen da majalisar dokoki ke yi masa ba. Sanarwar ta ƙara da cewa mataimakin gwamnan ya jaddada cewa ba shi da laifi, kuma tarihin aikinsa shaida ne kan gaskiya da riƙon amana da yake da su ga mutanen jihar Kano. Bayan barin ofishinsa, sanarwar ta nuna cewa Abdulsalam Gwarzo zai mayar da hankali sosai wajen ƙarfafa tafiyar Kwankwasiyya domin tunkarar babban zaɓen shekarar 2027. Wannan dai yana zuwa ne a daidai lokacin da ake samun sauye-sauyen sheƙa da rarrabuwar kawuna tsakanin manyan jigajigan siyasar jihar Kano. A ƙarshe, jagororin tafiyar sun yi kira ga magoya bayan su da su kwantar da hankalinsu, su zauna lafiya tare da bin doka da oda. Wannan murabus dai ya bar tambayoyi da dama a zukatan Kanawa game da wanda gwamna Abba Kabir Yusuf zai naɗa a matsayin sabon mataimakinsa domin kammala ragowar wa'adin mulkinsu.